Kai, Allah ya biya dawa mai ɗan gidana, aka yi ne ya na ganka da adda haka?
Kai, wallahi gari ya yi zahi.
Me yake faruwa haka ne?
Wannan shekaran jiya tun safe ban ci komi ba. Na yi sana'a ta kai kala 10, masu bashi sun zo sun cinye.
Ka gane, ɗan gidana, akwai wani malami kawai mu gangara ta gurin sai yana ba da layas kwashewa. Ka gane, za mu je mu ta san kamar kayan mutane ba a ganin mu. Ka dalla har kai yanzu da ita ake yi.
Bro, wannan. Na yi sana'a ta kai kala 10 kan bro, na yi tallar rake, na yi tallar dabino. Amma masu bashi sun zo sun cinye. Kawai yanzu rayuwar ta koma in baka da shi ba mai taimakon ka. Ga masu kuɗi garinmu amma kawai ba taimako.
Na faɗa ma kawai mu gangara ta gurin
Da karatu na digiri ke garan, na kai shekara 7 daga makaranta amma ba taimako. Kawai na gani yanzu ya kamata
Ƙasar ta mu ce yanzu haka wallahi.
A rantsi da Allah dan daba zan koma.
Mu gangara ta gurin malamin nan.
Ok, a to ai ba damuwa, mu je kawai.
Ta mu duba.
Mu je kawai.
Sannun ku da zuwa, me ke tafe da ku?
Allah shiga barka mala, wallahi buƙata ce.
Jira mu duba mu gani me ke tafe da ku. Kai, na shaida ka. Irin taimakon nan ne da kuka zo kwanakin baya wanda na muku. To amma yanzu kamar na ga akwai sharaɗi, sun kawo sharaɗi. Sai kun samo namijin sauro da budurwar sauro mai ciki. Budurwa. Amma bari mu gani ko za a samu sassauci. Eh, za a samu sassauci idan kun biya, za a iya samo muku cikin sauƙi. Eh.
Ai babu matsala, mu in dai buƙatar mu za ta
Wannan idan kuna tare da shi babu wani mahaluki da zai gani. Ko aljan sai ya gewaya.
Allah shiga barka mala.
To ba matsala. Allah ya taimaka. To ba matsala.
Kai, da alama falayan nan tana aiki. More kawai.